Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, a karon farko Aisha Humaira da Rarara sun jawo wa kansu cece-kuce, ganin yadda a bayan aurensu suka je wani taro na Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda Bola Ahmed Aisha Humaira, wani abun ya jawo wa Aisha Humaira cece-kuce da kuma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Sai dai wasu da yawa sun yi magana a kan cewa ai Tinubu ya kasance tamkar mahaifinta, don ya gaisa da ita ba wani abun ba ne ba. A yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu dangane da fitar bidiyon, wasu da yawa kuma a halin yanzu sun bayyana cewa hakan ba komai ba ne ba. A yanzu haka za mu kawo maka cikakken bidiyon domin ka kalla ka ga yadda lamarin ya kasance. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken bidiyon, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. A karon farko mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya jawo wa kansa da kuma Aisha Humaira, ganin yadda Bola Ahmed Tinubu ya gaisa da jaruma Aisha Humaira. Sai dai mutane da yawa sun bayyana cewa don Tinubu ya gaisa da Aisha Humaira ba wani abun ba ne ba, domin kuwa ya kasance tamkar mahaifinta. A yanzu haka bidiyon yana ta yawo a kafofin sada zumunta. Haka zalika mutane suna ta maganganu dangane da bidiyon. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga wannan cikakken bidiyon ka tsaya ka kalla tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wannan al'amari ya kasance da maganganun da mutane suke yi dangane da fitar bidiyon. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Sun gaisa da shugaba Tinubu hannu da hannu. Matan Dauda Kahutu Raran Waƙa, Aisha Humaira. Shi da karan kanshi Dauda Kahutu Raran Waƙan shi ya kawo Aisha Humairan ta zo a gaban shi suka gaisa hannu da hannu da shugaba Tinubu. Ka tafka kuskure babba, Dauda Kahutu Raran Waƙa. Kada neman kuɗi ya sa mu ɗimauce. Idan yau matanka kabine ne daga cikin gwamnatin nan, ai ba ka kai matan gwamnonin da suke wannan wurin ba, da matan ministoci da dai sauransu, wayanda su suna daga cikin gwamnatin, amma gwamnonin sun kawo matayen nasu gaban shugaba Tinubu sun gaisa da shi hannu da hannu. Me ke damun mu 'yan arewa ne? Mun yarda dokan ƙasa ya yarda a gaisa da kowa, amma addininka ya yarda wani baligi ya zo ya gaisa hannu da hannu da matanka? Wato wani lokacin ma sai ka rasa mene ke damun ma kwata-kwata. Ka yi auren nan fa ko sati bai yi ba. Eh, a bari, wannan ra'ayinka ne ta fito. Amma don Allah, idan da tunani, wa ya kamata su kawo matayensu su gaisa da shugaba Tinubu? Ai gwamnoni nan ne. An yi hakan? Gaskiya baka cika mai kishin matanka ba. Baka kishin Aisha Humaira. Wallahi ni tun da aka ɗaura auren nan ina fatan Allah ya baku zaman lafiya. Amma Dauda Kahutu Raran Waƙa, ka yi wasa da aure tun kafin abun ya je nesa. Na rantse da Allah, idan baka gyara ba, idan baka gyara ba, ba za ka ga daidai ba. Lamarin aure a satin farkon nan ake kafa komai. Alhamdulillahi, ni yau ina da shekara 10 cif da matana. Ina da yara ƙwaya huɗu. Muna fata duk wayanda suka yi aure, Allah ka ba su zaman lafiya. Wayanda ba su yi ba, Allah ka ba su mataye nagari, su ma matan wanda ba su yi ba, Allah ka ba su mazaje nagari. ‘Ya'yan da muka haifa, Allah ka raya mana su. Amin. Ba ruwana.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji irin maganganun da mutane suke ta yi dangane da wannan lamari. Haka zalika kuma mutane da yawa suke ta maganganu dangane da abin da yake faruwa. Sai dai wasu da yawa maganganun da suke a halin yanzu shine bai kamata a ce ana yaɗa wannan al'amarin ba, domin kuwa ba wani abun ba ne ba. Tinubu ya kasance dattijo, za mu iya cewa tamkar mahaifin Aisha Humaira. Sai dai kuma wasu da yawa sun bayyana cewa ai ba muharraminta ba ne ba. A halin yanzu dai maganganu suna ta yawo mabambanta a kafofin sada zumunta. Masu zagi suna yi, masu yabo suna yi dangane da hakan. Amma kai ma mai sauraro, na san cewa a halin yanzu dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da wannan bidiyo da ka kalla. Haka zalika a halin yanzu na san cewa kai ma za ka bayyana ra'ayinka, shin kana ganin wannan abin da ya faru ya dace ko kuma bai dace ba? Ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo domin jin ta bakinka a kan wannan rahoton da muka kawo maka. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.